Don shi man yanzu nan gaba kaɗan aka yi wasa, shekara 20, 30, 40, mai ma buƙatar za ta yi karanci matuƙa da yawa a duniya. Don a yanzu ƙasashe da dama sun saka date na hana aiki da motar da ke aiki da man fetur. Kawai sai motar da ke aiki da hasken rana ko electricity. A je a yi cajin mota yadda ake cajin wata da wuta, shikenan. Yadda kake cajin mobile phone ɗinka, haka ake yi. Ƙur'ani ya ba da muhimmanci akan agriculture wajen arziki. Kasashe da dama suna da gold, suna da diamond, suna da makamantansu, wasu suna da oil and gas, amma dukkaninsu muhimmancinsu bai kai agriculture ba. Yanzu misali, in an baka zinare kuma babu abinci, kana jin yunwa, mai amfaninsa? In kana jin yunwa, mota za ta tuƙu? Za ka yi zuwa gidan mai maka sha mai din? Shi yasa a dukkan arziki da Allah yake bayarwa a ƙasa, babu wani abin da ke da muhimmanci da amfani kuma yake zama sababi na samun arziki da sauƙi kamar harkar noma. In mun ce noma, ya haɗa noma da kiwo, saboda shi ma noma ne. Don shi man yanzu nan gaba kaɗan aka yi wasa, shekara 20, 30, 40, mai ma buƙatar za ta yi karanci matuƙa da yawa a duniya. Don a yanzu ƙasashe da dama sun saka date na hana aiki da motar da ke aiki da man fetur. Kawai sai motar da ke aiki da hasken rana ko electricity. A je a yi cajin mota yadda ake cajin wata da wuta, shikenan. Yadda kake cajin mobile phone ɗinka, haka ake yi. To don haka kenan an kama hanyar ƙoƙarin takaita bukatuwa zuwa ga mai. Mu a arewa, abin da ya taimaki iyayenmu da kakanninmu a shekarun baya shine noma. Kuma refineries na Najeriya da aka yi, da harkar noman aka gina su. Akwai lokacin da kafin a fara discovery da exploration da production of oil and gas a Nigeria, agriculture din shine babban abin da ke contributing to our economy. Kaga yadda ake gyada a Kano da makamantansu, da wannan aka yi ta gina ƙasar nan a lokacin. Allah ya ba mu land. In ka ɗauki land ɗin Najeriya yanzu, zai kai 923,000 square kilometers. Wata square kilometer shine 923. Wannan land ɗin ga baki ɗayansa, idan ka ɗauke shi, 79%, kashi 79 cikin 100 arewacin Najeriya ne. Only 21 cikin 100 ne kudanci. So don haka fi land da Allah ya bamu, gonar noma da ƙasan noma, aƙalla mun ninka kudanci kusan sau nawa? Kusan sau uku. Wajibi ne mu ba wa harkar noma muhimmanci. Shi yasa duk inda Allah yake kiran jarrabawa Qur'ani, bai ce mun kona man fetur ɗinsu, bai ce mun kona zinarin su, ya ce mun kona gonarsu, saboda ita ce asalin hanyar neman arziki tabbatacciya. Saboda abinci dole ne a ci shi, dole ne a sarrafa abinci a ci. Mutum na ci, dabbobi suna ci.